Tambaya na cewa shi ne ya yi zina da mace, sannan kuma ya zo ya aure ta, ma'ana ya biya sadaki, aka zo aka ainihin wato yi aure. Menene hukuncin ainihin wato wannan auren bayan zinar da suka yi? Idan auren bai inganta ba, sadakin da ya biya, menene matsayin sadakin?
A to ai shi ita zina ɓangaren ta daban ne, ɓangare ne na saƙo da rashin ya kamata da sauransu. Shi ko aure ɓangare ne wanda yake na alheri. Zahirin tambayar kawai, a zahirin tambayar ta yi watakila akwai bayanin da ya kamata me.
Wai a halin ɗaura auren tana da ciki.
Yawwa, to dama na ji watakila wannan ne. Farko dai zina haramun ne, dole mutane su shiga taitayin su, maza da mata. Zina na kawo musibu da yawa ga masu yi, da ma kuma harkar rayuwa ɗin gaba ɗaya. Domin duk abin da yake aiki ne na hushi da ake kawo hushin Allah, to musiba ce cikin al'umma. Saboda haka masu zina su tuba. In wani ya yi zina da mace, su yi nadama, su tuba, sa'an nan kuma daga ba suka ga cewa ya kamata su yi aure, shikenan sai su yi aure. Yana da kyau da istibra'i domin a fita daga cikin kila abin nan sabanin malamai. Da za a kaddara ma ba ta yi istibra'in ba, duka dai wasu malamai suna ga cewa babu wani damuwa, kamar masabar Hanafiya da Shafi'iyya. To mu dawo kan asalin wannan tambaya. Mutum ne ya zina da mace, kuma ya zamanto tana da ciki bata haihu ba. Kuma ai kun san idda baya karewa sai an haihu. Sannan kuma sai aka ɗaura musu aure tare da wannan ciki. Kenan ana iya cewa an ɗaura musu aure a lokacin da yake tana cikin idda. Ɗaura aure kuma a lokacin idda, auren babu shi. Ina jin ta nan sarƙaƙƙiyan ke zuwa. To abin da ya kamata a fahimta shine ba mu da wani nassi daga Alƙur'ani ko daga hadisi kan wannan matsala haka. A lokacin da ba a samu nassi ba daga Alƙur'ani da hadisi, dole mujtahidai za su yi ijtihadi. Wannan kuma shine abin da ya faru. A bisa ijtihadin Malikiya da Hanabila, inda za a ɗaura wannan aure, auren bai yiwu ba, domin an ɗaura shi ne a cikin idda. Malikiya sun ƙara tsanantawa ma, idan an ɗaura auren har ya sadu da ita cikin auren, za a raba su kuma ba zai aure ta ma har abada ba. Wannan domin a ƙara masa horo na musamman. Hanafiya da Shafi'iyya suka ce a kai ai cikin shege bai da kima, zina ba ta da kima. Abinda zina ta haifar na ciki, wanda kuma ake ganin asalinsa sai an haifi ciki yadda ke karewa, shi ma bai da kima da zai dakatar da halal. Saboda haka a masabar Hanafiya da masabar Shafi'iyya, da wani zai yi zina da wata mace sannan ta yi ciki, kafin ta haihu a ɗaura musu aure, shikenan babu wani damuwa, zai ci gaba da saduwa da ita. Laifin zinansu dai su su tuba, ita kuma tana matsayin matarsa har abada, matuƙar dai wannan aure bai ci ya sake ta ba. Duk 'ya'yan da za su haifu sunansu 'ya'yan halal, sai dai wannan cikin ne shi ake kira ɗan da aka samu ba ta hanyar shari'a ba. Wannan iya zamanto shi ya mata ciki kenan. Idan kuma wani ne ya yi zina da ita, ya mata cikin, ko kuma ya zina da ita amma ba ta yi istibra'i ba, a wurin Hanafiya da wurin Shafi'iyya wannan ba zai hana a yi aure ba, sun ittifaki a nan. Amma Hanafiya suna ganin cewa za a iya halal ne su yi aure, amma kar ya sadu da ita tukunna, domin kar a gwamutsa maniyinsa da maniyin wani, sai lokacin da ta sauka ya zamanto babu maniyir, babu nufin, babu tsammanin cewa akwai cikin wani tare da ita, sai a ci gaba da saduwa. Amma wancan ɗaurin aure ya yi.
Shafi'iya suka ce la, yana iya ɗaura mata aure akan cikin shege na wani, kuma ya ci gaba da saduwa da ita, sannan kuma auren ya yi. Lokacin da ta haihu, ɗan sunansa na wani can wanda suka yi, wanda aka same shi ba da aure na shari'a ba, amma ita dai tana matsayin matarsa. Ina ƙara nanata muku cewa matsala ce da babu nassi a kanta daga Alƙur'ani ko daga sunna, shi yasa mujtahidai suka yi khilafi cikin bayyanar da hukunci. An fahimta? Na sani wannan fatawatawa ga waɗanda suka tashi cikin masabar Malikiya, suka karanta littafin Malikiya kawai za su ga abin bambara ƙwai. Amma su sani littafin Malikiya littafai ne na fiqhu, ba wai Alƙur'ani ba ne ko kuma sunna ne, a'a, ijtihadin mujtahidai ne, Allah ya saka musu da alheri, kuma sauran mujtahidin su ma malamai ne irin su da suka yi ijtihadi cikin abin da babu nassi a cikinsa. Ina fata wannan amsa ta fito fili.